أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلوات الله تبارك وتعالى على سيد السادات وكاشف الغمات سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana, da fatan an yini lafiya. Yau tsaraba wannan feji mai albarka, Guzurin Alkiyama, fa'idar da zai zantar da 'yan uwa fa'ida ce muhimmiya, fa'ida ce gwaggwaɓa mai girma, wadda aka ɗauki dogon lokaci ana sauraron zuwanta. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk sanda kake son kai abu, sai in Allah ya aje lokaci, sai Allah ya bada dama. To 'yan uwa, a ji a aiwatar. Mun yi izinin aiwatar da shi ga dukkan wani ɗa musulmi. Kuma ko baka noma, ɗan uwa, da Allah ka aiwatar da wannan sirri, sannan ka jarraba yin noma. Za ka yi dariya, za ka ga ajaibullahi tabaraka wa ta'ala, za ka samu amfani isasshe, za ka samu abin da ranka bai taɓa kawo maka ba. Ka yi noma ka faɗi, ka yi asara, a wannan ba ta taso ba, cikin taimakon Allah, cikin taimakon Allah. ‘Yan uwa, kada a ɓoye wannan sirrin. Wallahi da ana ɓoyewa da mun ɓoye. In ya zo gare ka, duk Allah ka faɗaɗa, sanar ma wani, sanar da shi ga waninka, sai ka samu lada. Taskokin na Allah ba sa ƙarewa. Allah ya taimaka, Allah ya sanya mu damunar albarka. Yanda sirrin yake shine zaka rubuta Suratul Waqi'a, sura kuɗi kenan, sura samun kuɗi, ƙafa uku a allo mai kyau da tawada mai kyau, ƙafa uku Suratul Waqi'a, idza waqa'atil waqi'a. Wake wake, in aka ce wake wake an gane, wasu na kiranta zabuwa. Ɗaya ta farko kenan da 'ya'ya da wasali, ta biyu da 'ya'ya amma ba wasali, ta uku ta ƙarshe babu ɗigungunan, ma'ana babu 'ya'yan kuma ba wasali. An fahimta? Sai ka sami ruwan Zamzam ka wanke da shi. Idan ka wanke wannan rubutu da shi, sannan sai ka ƙara ɗaukar allo da tawada da alƙalami ka rubuta afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ƙafa 1000 a haɗe. Afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ƙafa 1000 cif. To ba wankewa za ka yi ba, akwai tabarakokin Alƙur'ani, tabarakatul Qur'an guda takwas, tabaraka tabaraka tabaraka, wurare da Allah ya faɗi tabaraka tabaraka cikin Alƙur'ani guda takwas. To wa'annan ayoyin ka tsame su, ka fidda su cikin Alƙur'ani, su ma ka rubuta su. An fahimta? Amma aya takwas ɗin kawai za ka rubuta, ba takwas sau biyu ba ko sau uku ba, takwas sau ɗaya. Sai ka haɗa da wannan afara'aitum ɗin nan da kai ƙafa 1000 da wannan tabarakokin na Ƙur'ani, sai ka wanke su. Su ma ɗin da ruwan Zamzam za ka wanke su, sai ka haɗe su da wancan rubutu na Suratul Waqi'a, sai ka ci gaba da sha. Ka ɗan sa ruwan da yawa, ka ci gaba da sha tsawon kwana 7. Sannan za ka sami gora irin na masu feshi, sai ka zuba wannan ruwan rubutu a cikin wannan gora, sai ka ƙara ruwa irin yadda ake feshi. Duk ka feshe gonar bayan ka yi shuka, duka gonar taka ka feshe ta saman amfanin. An fahimta? Sannan kuma sanda aka ce amfanin ya bayyana, ya fito ya kama da kyau, to ka ƙara ɗora wani feshin da wannan ruwan rubutun. Amma za ka ƙara ruwa mai yawa wanda zai isa kai feshin tare da wannan ayoyi na Alƙur'ani. An fahimta ko? Idan ayi na biyu ka maimaita wannan aiki, ya fi kyau. Kuma wannan ruwan rubutu in ka so yi ɗaya za ka iya raba shi biyu, ka fidda na shanka satin farko da sati na biyu, feshin farko da feshi na biyu. In kuma ka samu dama, kowane yi kai masa nasa aiki, ba faɗuwa. Ko dubu nawa za ka ba malami ka ba shi maka, za ka yi dariya insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma lallai idan an samu amfanin na 'yan uwa, kar a manta da haƙƙin Allah, miskinai, fakirai, a bayar da zakka zuwa gare su. Wa'innan tabarakokin ko za a so a ji su, ga su kamar haka. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, wannan sirrin wallahi ya cancanci a aji dukiya mai kauri kafin a sanar da shi.
Amma mun yi ibtigha'a mardatillah. Wa'annan tabarakoki na Alqur'ani ga su kamar haka. Na farko cikin Suratul A'raf ne, tabarakallahu rabbul alamin, aya ta 54. An fahimta ko? Sai fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, aya ta 14 a cikin Suratul Mu'minun. Ana fahimta? Sai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a farkon Suratul Furqan, Bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wannan aya ta farko kenan a cikin wannan sura. Sai kuma faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusuran, aya ta 10. Sai kuma faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ita ma wannan a cikin Suratul Furqan. Sai kuma faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran muniran, aya ta 61, aya ta 61 a cikin Suratul Furqan din da ila yau. Sai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, fa tabarakallahu rabbul alamin, a cikin Suratul Ghafir, aya ta 64. Ana fahimta? Sai wanne? Sai tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, aya ta ƙarshe a cikin Suratu Ar-Rahman. An fahimta ko? Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Sai kuma tabaraka ta hizu 4, Bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Masha Allah, wa'annan tabarakoki sun haɗa cif guda takwas. Idan an kammala wannan aiki a yin farko da yi na biyu, a samu wani abu muhimmi daidai iyawa, daidai ƙarfi, a yi sadaka da shi. Allah zai karɓa insha Allah. Fallahu huwa sami'ul mujib, wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.